Wannan ita ce matashiya Amarachi wacce ta kashe kanta bayan da ta bayyana dalilan da ya sa ta kashe kanta a rubuce. Kamar yadda kuke gani, gawar matashiya Amarachi mai shekaru 32 kenan, wacce aka bayyana ta kashe kanta ta hanyar shan guba, kamar yadda kuke gani wannan maganin da ta sha, ta kuma shiga ban ɗaki wanda ta mutu a wannan waje, wanda kuma daga baya aka zo aka samu gawarta a cikin wannan banɗaki da ta mutu kamar yadda kuke gani. Tun da farko dai Amarachi, wacce ma'aikaciyar banki ce a jihar Legas, ta sha wannan maganin ne wanda kafin ta sha ta aka bayyana cewar an ga wannan takardar a gefen gawar tata wanda ta rubuta dalilin da ya sa ta kashe kan nata. Tana mai farawa da baiwa 'yan uwanta haƙuri da ɗaukacin al'umma, ta kuma bayyana cewar matsatsi da mawuyacin halin rayuwa da ake fama da shi a Najeriya sam ba za ta iya jurewa ba. Don haka ta yanke shawarar ta bar duniya domin wannan matsatsi da wahalhalun rayuwa sun yi yawa a faɗin Najeriya. Don haka ta yanke wannan shawarar, ta kuma baiwa 'yan uwanta da abokan arziki haɗi da iyayenta haƙurin rashinta da za su yi, kamar yadda ta rubuta a wannan takarda. Wanda kuma bayan ta rubuta ne, ta ajiye a gefenta tare da shan wannan gubar, inda kuma nan take ta mutu a wannan banɗaki. Inda kuma daga baya ne aka shiga banɗakin aka ga gawarta tare da wannan rubutu a kusa da ita. Kamar yadda rahotanni suka tabbatar tun a ranar Juma'a 12 ga watan 1 na shekarar 2023. Wanda yanzu haka rahotannin suka ƙara da bayyana cewar jami'an tsaro sun dukufa domin tabbatar da tabbacin cewar rubutunta ne a jikin wannan littafin, don tabbatar da cewar ita ce ta rubuta wannan bayanai da saƙonni da hannunta. Matashiya Amarachi kenan, wanda tuni likitoci suka tabbatar da cewar rai yayi halinsa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.